Allah ya kaddaro ma Zakzaki ya rayu duk mutanen kirki ake waye da shi, amma annabi ne wanda ya fi so. Ba wata halitta cikin halittar Allah da Allah ke so kamar Annabi Muhammadu. Amma ya kaddaro duk abokan zama ne, mutanen da ya rayu da duk mutanen banza da Allah ya zaɓo mai. Don Allah ya ma'ana ko ga hankali? Bai ma'ana ba. Don haka saki tunani 'yan Shi'a. Zakzaki mutumin kirki ne, muƙarraban Zakzaki don mutanen kirki ne, amma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da sauran sahabban manzo Allah duk ba na kirki ba ne. Kuma manzo Allah bai da wasu illa su. Yau da za a mai da manzon Allah duniya, don Allah ya san Zakzaki, ya san Khomeini, ya san ɗaba-ɗaba'i, min ne da su? Su wa ya sani? Su Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabban nan su ya sani, kuma su ya mutu yana mai yadda da su. Duk abin da zaka cewa bayan shi dai manzon Allah bai san da shi ba, kuma shaidan manzon Allah Allah zai karɓa game da su ba taka ba. To manzon Allah ya mutu yana mai yadda da su. Cikin matan manzon Allah ɗakin wayan mutu? Ɗakin Aisha, kuma bisa ga cinyarta, tsakanin cinyarta da ƙirjinta nan Allah ya amshi rayuwar manzon Allah. Amma kuma Aisha ƴan wuta ce, amma Zinatu matar Zakzaki ƴan aljanna ce. Jakar banza. Jaka, me bambancin Zinatu da jaka? Jaka, eh? To ka gani. Allah ya sa Aisha wata, amma Zinatu shiga aljanna. To da Zinatu ta yi mi? Don Allah ku tambaya mun, da ta yi mi? To da ta yi mi? Da ta jawo ƙatta suna mutu'a da ita, don ta yi mutu'a shi kenan sai Allah ya sa ta aljanna. Ta zan ja ka ƙatta, wanga ƙato ya ja, wanga ƙato ya ja. To kenan ko wace karuwa za ta shiga aljanna. To Allah ka shiryar da mu. Don haka ko su 'yan Shi'a sun san ba daidai suke ba, ba sai ka faɗa musu, sun sani abinda suke bisa gare shi ɓata ne. Bai yiwuwa a ce kowane mutum ya rayu da mutanen kirki, amma manzon Allah shi ɗaya rayu da mutanen banza. Bai yiwuwa, bai yiwuwa Allah ya zaɓan man babban masoyi ne mutanen banza. Bai yiwuwa. Eh, don haka ko ku so ko kar ku so, sahabban manzon Allah manyan mutane ne. Ba mu ce ba su laifi ba, ba ma'asumai ba ne. Ga aƙidar mu ahli sunna, annabawa ne kawai ma'asumai, sai mala'iku. Sahabban manzon Allah ba ma'asumai ba ne, suna da laifi. Amma yanzu maganar me muke yi? Istighfari. Ku roƙi gafara ga zunubanku, Allah ya gafara.